Madalla abokanan aiki, kamar yadda aka sani har yanzu muna tare da bazawaran mu 'yan Legas, kuma muna jin irin kaddara ta da kuma irin abubuwan da suka faru na ganganci ne kuma dai kaddara. Masu sauraro, ku ne kuke yanke shawara. Idan ban manta ba masu sauraro, a shirin da ya gabata, duk da mun yi waiwaye a cikin shirin, ta tsaya mana ne inda ta gudu da wahala ta yi wahala ta gudu zuwa jihar Kano, ta hayo motar Legas wadda za ta kawo ta Kano. Kuma mun ji mota ta lalace a karo na farko, mun ji a karo na biyu inda wata baiwa Allah babba da cijuwa ta fara tambaya ta cewa wai menene yake faruwa da ita, yadda aka ga cewa za a bata abinci bata ci ba, duk wata kulawa da ake bata a motar na taimako kusan ba a gaban ta yake ba saboda ɗimuwa da tashin hankali da take ciki. A madadin masu sauraro da ragowar abokanan aiki, a karo na biyu muna miki lale marhaba.
To, assalamu alaikum jama'a.
To a wancan makon mun tsaya a inda nake ba ma sauraro labari, daga nan da ta tambaye ki me kika ce mata, me ta ce miki, me kika ce mata?
Eh, sai ita wannan dattijuwa sai take tambaya ta, take cewa ke baiwa Allah, gashi dai mun ganki tsaf da ke, amma duk yanda aka yi kina tare da matsala, me yake faruwa ne? Sai duk na kwashe labari na gaya mata. Nace mata mijina ne, gashi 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 gashi. Sai ce min to ni shawarar da zan baki, in kin je gida baba ki ta tambaye ki, kar ki kuskura ki kwashe labarin nan ki gaya mata, dan kuna iya ku dawo ku shirya, amma ita mahaifiyarki ba za ta manta ba. Sai na ce mata to shi kenan.
Ta baki labarin.
Eh.
Ke da me zaki je kenan?
Na ce mata to shikenan, na gode, madalla. To mota ta ci gaba, muka zo Kano. Da muka zo Kano da asuba muka sauka a nan anguwa uku. Shikenan. To dama ni kin ga ba da kuɗin motar da zan tafi ma gida. Sai waɗannan samarin sai ce min suka yi, to mu yanzu mu za mu tafi. Saboda haka ke ya za a yi, ke wace anguwa za ki je? Sai na gaya musu anguwa ta. Sai suka ce to shikenan, ki zo sai mu saka ki a mota. Sai direban sai ce a'a, ku rabu da ita, idan na ɗan yi bacci na huta zan kai ta har ƙofar gida, na yi mata alƙawari. Da suka ji ya faɗi haka sai suka kira ni gefe, sai suka ce to kin ga yanzu fa duniya kaza kaza, dan Allah dan Allah, mu yanzu ba mu san me yake buƙata a tattare da ke ba, ki ji tsoron Allah kaza kaza.
Allah eh yawa.
Sai na ce eh, insha Allah ba wani abu da zai faru. Shikenan.
In ji samarin.
Eh, shikenan. To sai muka na koma mota na zauna, shi kuma direba ya ɗan yi baccin sa, ya tashi sai ya kai na har ƙofar gidanmu. Ya ce gashi nan na kawo ki, Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Na ce na gode, Allah saka da alheri. Na shiga cikin gida sai ƴan uwana sai suka gani, sai ce suka yi lafiya? Sai na ce lafiya lau. Sai suka ce ina yake? Sai na ce ya aje ni ne, ya je yana dawowa.
Kika rufe.
Eh, shikenan. Sai suka ce shiru shiru bai dawo ba, shiru shiru bai dawo ba. Kuma da na je gidan sai na tarar babanmu ba shi da lafiya.
To.
Shikenan, ana ta jira ya zo ya zo, sai ɗaya yata sai ta ce ni fa ban gane ba, ko dai akwai matsala ne? Sai na ce mata gudowa ne.
To.
Sai ce gudowa, wani irin guduwa? Sai na kwashe duk abin da yake faruwa sai na gaya musu.
Sai kika Eh, kuma amma da cijuwa ita baki shawara.
Eh, ita yata na gayawa wadda take bi na haka.
Eh. Na.
Sai na kwashe sai na gaya mata, sai ce idan Allah dai ya sauwaka kawai. To muna nan muna nan haka, ita baban mu bata san komai ba. To ita wannan yadda sai ta je sai ta sake kyankyasawa ita ɗaya yata.
To.
Sai ta ce mata ai gashi gashi abin da yake faruwa. To ita kuma wannan yadda sai ta kwashe sai ta gaya wa baba.
Labari dai rinka zagayawa.
Eh, shi baban mu yana kwance haka, sai baban mu sai ta je sai ta same shi, sai ta ce masa to gashi gashi fa abin da yake faruwa. Sai ce to shikenan, Allah ya zaba mafi alkhairi. To sai mijin yan baban sai ya rasu, sai na tafi gidan gaisuwa. Sai ya zo, da ya zo sai ya ce ina nake? Sai aka ce ai bana nan, na je gidan yata gaisuwa. Sai ce waye? To shikenan. Sai ya kawo min kaya, ya kawo les da atamfa da tedi na yarinya da irin abin alphabet ɗin nan na ABCD. Shikenan.
Amma a can yana yi miki wannan sisiyar?
Ina kuwa? Ina kuwa?
Wannan biko ya zo kenan.
Eh, shikenan sai aka ce masa to bana nan. Shikenan sai baba mu sai suka zauna dai da shi dai haka. Sai ce waye to da na zo me nace? Sai baba mu ta ce ita wallahi tallahi baki na da nata bai haɗu ba. Amma yanda ta gani na fita hayyaci na na lalace na rami. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa, idan zan zauna sai na sa fulo.
Rayuwar mu cikin kunci.
Saboda ƙasusuwa eh, ba na iya zama a ƙasa.
Saboda rama? Ba kya cin abinci? Ba kya cin abinci a can?
To wani cin abinci da tashin hankali. Sai ya ce mata to me
In kika zauna a kan tagariyar ƙasa akwai matsala kenan.
eh eh, sai ya ce wa baban mu to me kike nufi?
Taɓe da wannan wani irin.
Babu abinci kenan? Sai baban mu ta ce a'a, ni na gaya maka bakina da nata bata gaya min me ke faruwa ba. Amma mutum ko giwa kake yanka masa in ba kwanciyar hankali ai na banza ne.
Haka.
Shikenan sai ce ai to shikenan. Sai ya tashi ya ce zai tafi. Da ya tashi zai tafi sai baba ta ce masa kar ka tafi, an ce hanyar garin su kenan. Ya ce mata garin su zai je. Sai ta ce kar ka je, an ce akwai yan fashi.
Suna tara mutane, ka bari tukuna sai in ka kwana gari ya waye sai ka tafi, ido na ganin ido.
Mm. Sai ka tafi.
Sai ce a'a, shi ba matsala, shikenan. Sai ya fita. Da ya fita sai ya ce wai ya tafi ya je ya samu wani dan guest house haka, sai ya kwana, da asuba sai ya dawo.
Mm. Mm.
Yamma tana alwala sai ya kwankwasa gida, sai ya kawo wani envelope sai ya bata, shikenan sai ta karɓa. Da ta karɓa sai aka ce to ba za a buɗe ba, baban mu ya ce ka a buɗe sai in na dawo. Sai yatta mu sai ta tafi, sai ta je sai ta kira ni a gidan ita yatta da na tafi mata gaisuwa.
Mm.
Eh, sai na dawo.
Gaisuwa, eh.
Da na dawo shikenan sai aka ce in buɗe takardar. Na buɗe takardar sai na ga sai cewa ya to tunda mahaifiyarki so take ki zauna a gida, ta nuna kamar ni bana kulawa da ke, to shikenan in aure ne na sake ki sakin musulunci.
Kaddara ko ganganci.
Allah ya zaɓa mana abin da mafi yake mafi alkhairi.
Ya kyau alheri. Mm.
Eh, sai babanmu ya ce to shikenan, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce karki da miki, kwantar da hankalinki.
Mm. Mm.
A'a, sai ya wuce garinsu. Da ya wuce garinsu sai ya tafi ya je ga iyayensa, ai gashi gashi abin da yake faruwa.
Mm.
Kuma sai ya kasa zaune, ya kasa tsaye.
A can, eh.
Eh, sai ya riƙa faman bibiya, ya riƙa faman bibiya. Lokacin ma ni har babanmu ma ya rasu.
Ayya kai.
Shikenan sai yata sai ta ce to, wadda na je gidanta gaisuwar sarkinta, ya ta ce to in ɗauko kana da a gidanta in zauna.
Mm. Mm. Da zama. Mm.
Eh, shikenan sai na koma gidanta na je na zauna. Sai ya zo, da ya zo sai ya je gidan yatta mu. Sai aka zo aka ce to a zo a zauna a yi magana. Sai na ce ni Allah ya sani ba zan koma ba.
Mm.
Tun na faffaɗa abubuwan da yake min, na ce ni ba zan koma ba, na ce ni aure ne ba na yi. Sai ce a'a, ai shi dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe, ai yanzu komai zai gyaru idan na koma.
Ya wuce, zai gyara. Mm.
Eh, ya dai ya yaudare ni na koma.
Mata na kira sai kun yi tawakkali.
Kika haƙura.
Eh, sai na
Amma daga baya kin ji kina son sa? Nufi na?
ni ban taɓa ƙaunarsa ba, saboda ina da samari na a nan, kuma wallahi samari na manya-manyan mutane masu kuɗi.
Mm. Mm.
Su ne samari na, saboda haka ni ban taɓa ma wannan ɗin shi kawo sau ɗaya a raina ba.
Mm. Mm. Kawai da aka yi auren ma dai haƙuri ki yi. Mm.
Eh, to shi kenan na koma, da na koma ina da cikin na biyu, da na koma ina da cikin na biyu, shi kenan sai muka ɗan yi dai yan watanni haka sai muka tafi garinsu.
Mm. Mm.
Da muka tafi garinsu sai muka je muka tarar da ƙanwarsa ta yi ciki ta haihu, ba ta da aure, ta yi ciki ta haihu.
Mm. To.
Kawai ƙannansa suna gudun ta ba.
Mm. Mm.
Sai aka ce mu in za mu taho mu ɗauko ta mu taho da ita.
Ku taho da ita. Mm.
Sai muka ɗauko ta, kin ga gani da yarinya ƙarama, kin ga gani da ciki.
Mm.
Ya ɗauko min wannan ƙanwar tasa muka taho.
Mm. Da nata cikin. Mm.
Eh, ta haihu ai.
Au, ta haihu lokacin?
Ta haihu sai muka taho, komai ni nake mata.
Mm. Da ɗanta.
Sai ya saka ta a cikin ɗaki ya rufe, ya ce ba za ta riƙa fitowa daidai da falo ba, ba ta riƙa fitowa ba.
Mm. Mm. Shi ne horon da zai yi da ke.
Eh, ni zan sa mata ruwan wanka, ni zan wa ita wanka, ni zan mata komai, ki ji in ga miki. Kuma still sai aka dawo gidan jiya.
Mm.
Ana faman aka zo wannan kuɗi nashi da ya karɓa na wannan sai ya tafi garin su ya je yake gini, kin gane?
Mm. Mm.
Sai aka dawo kuma aka zo aka shiga cikin halin haƙula'i.
Bai ajin kayan abinci ba ko wani abu?
Bai ajiye ba, bai ajiye ba.
Mm.
Shikenan sai kawai ya tafi ya je ya kawo gari. Da ya je ya kawo gari sai ya kawo min, sai ya in jiƙa wannan ƙanwar tasa in bata garin kwaki.
Wani gari? To.
Shikenan ni kuma sai na kirawo ta, sai na ce mata wanne take so, kwaɗa take so ko da ruwa?
Ko da ruwa.
Sai ta ce min kwaɗa take so. Sai na ce kin iya kwaɗanta? Sai ta ce eh. Sai na bata, sai na ce gashi nan ki je ki jiƙa, in ya jiƙa sai ki ka sassaka miki abin da zan sassaka miki.
Mm.
Sai ta ce min to shikenan. A'a, ai tana da baya son kowa irin ya zo ya ganta, kin gane, tunda ai dan ba na aure ba ne ba, kin gane ko?
Amma me yasa ya rufe ta? Ya zo ya ganta. Mm. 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 Ɓoye ce da yake so a yi saboda kan wannan abin ya zo ya zama na.
Yawwa, eh. Eh, sai ya ce kuma baya ƙauna yarta ta yi kuka, in yarta ta yi kuka ko da baki yayi a falon, in yarta ta yi kuka sai ya dake ta.
Mm. Eh? To. Mm.
Saboda
To ya za ta yi mata, toshe mata baki take komai, tunda ɗan adam ai zai iya kuka.
kullum tana faman bata wannan kullum, eh, in dai yana gidan ba.
Eh, kullum eh.
Shikenan ni kuma ya ce muka in kuskura in fito da ita.
Eh, za ta kaiwa da kawowa haka har sai. To, haka kuke yanzu duk bakon da zai zo duk shekarar da za ko duk zaman da za a yi.
Shi eh, gidan ma ba ma mutane ma da su ba wanda ma yake zuwa, abokanansa ne.
Ba ma a zuwa ma bari, eh, amma dai takanas wani zubin da in an zo?
Abokanansa ne, abokanan nasa ma sai wanda ya ga dama.
Mm.
Yawancin aka zo ana kwankwasa sai ya buya, sai ya ce in ce baya nan.
Mm.
Kin gane, kawai baya son mu'amala ne da mutane.
To saboda me?
Kin gane, shikenan sai
Mm. To kuma misali da yake ɓoye ta, kowa ne ya san cewa ba aure ta ba ko wani abin, tunda dai ba gari ɗaya ba ne?
ba baya so ne kowa dai. Ai muna da makota, kin gane, muna da makota, baya son kowa ya sani.
Eh. To nufi na ba a Legas ɗin bai kuka tafi da ita?
A Lagos ɗin muka fita da ita.
To amma misali ai kin ga tunda ba a Legas ta zauna ba, a wani gari ne can, ya za a san cewa wannan ɗan ma ga yadda aka same shi ko wani abu da zai rinka rufe ta.
Eh, wallahi tallahi, to baya barin ta ta fita.
Yaron nan dai ba zai kuka ba.
Ni ce ma idan irin ya fita ofis ɗin.
Haka sai in ce ta dan fito haka.
Ta ɗan shaƙata.
Eh, ta ɗan zauna har sai da ta kai ta kaya yarinyar irin ba ta ganin hasken rana ya ɗan shafi idan ta haka.
Idan ta ita yarinya.
Eh, to ina A'a, ai ni ce mai 'ya'ya, ni ce mai 'ya da ciki.
Wace daga cikin jaririya ko babbar?
Ita kuma 'yarta guda ɗaya ce da ta taho da ita.
Na gane. Eh, Nufi na ita wannan 'yar tata.
Kin gane?
Ita ce ta samu matsalar gani saboda rashin
Eh, saboda ba a fita da ita waje ba.
Ɗakunan naku ba fitila ba haske?
Ba, akwai fitila amma ba a kunna.
Me yasa ba a kunna?
Haka ni ba san dalilin da yasa yake mata wannan ubar ba. Ni ba
Ba za ta iya kunna fitila ba? Komai a duhu take?
Komai, a'a, ai akwai hasken rana mana. Akwai hasken rana amma dai ba dai ta fitowa dai.
Nufi na abin da nake so masu sauraro da ni da ke su gane shine idan dare yayi ba a kunna fitila?
Ana kunna mana, ai ɗakin nata ma cire kwan yayi. Kwan ɗakin cirewa.
Ba fitila kenan.
Da daddare fa ba ta fitowa, in fa yana nan fa ba ta fitowa, tana cikin ɗakin nan 24 hours.
To shine 'yar sai ta samu matsala.
Eh.
To ya aka yi da 'yar?
Irin in kika fito kin ga in baya na ai na ce biki ina fitowa da yar. To in ta fito sai kiga tana mummunci na idanuwanta irin ba ta san irin ta buɗe ta ga hasken rana ita 'yar, kin gane?
Ba san shi ba.
Eh. To sai na ce miki ya ce in jika wannan gari in bata.
To.
Ta je ta jiƙo wannan gari. Ta zo ta ci, sai ya dawo. Sai ya ce min yayi kin jika garin kin bata? Sai na ce ina bata, na ce ta jika. Faɗan wannan da na kin ga kwa da ya wanka min mari.
Kaddara ko ganganci.
Da kika ce kin ba.
Eh, wai dan me yasa? Ai shi yasa ni nayi kaza. Sai na ce to ya ilahi yo ai na ga ta iya. Ya riƙa duka na.
A nan ɗin ma daga maganar gari dai.
Eh, ya riƙa duka na, sai ya ɗauki stool haka na gefen kujera haka zai maka min, sai na goce.
Na gane.
Ni ma sai na ɗauka, sai na maka masa.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Me yasa kika rama duka?
A to na gaji kullun yana ɗirkata ba iyaka yau da gobe. Sai na ɗauki stool ɗin ni ma zan maka masa, sai ya goce, sai ta samu slicing haka. Shikenan sai kwa ya taho ya cakume ni haka, inda yake shiga ba ne yake fita ba, yana ta ɗirkata da duka, sai na cikumu maƙogaransa.
To, subhanallah.
Sai na riƙe maƙogaransa, sai ya ji irin na dai riƙe dai haka, shikenan sai irin na je na wani kwarkwarkwar haka, sai na sake.
Ba ki tsoron ki je ki
Eh, shikenan sai na sake shi haka, shikenan. To tun daga wannan lokacin ki ji ga miki al'amura suka zo suka fara suka ta dai har gitsewa dai haka. Daga ƙarshe ma dai muka zo dai aka masa transfer, muka dawo Abuja. Muka dawo Abuja, to kafin ya sami gida sai ya kai ni garin su ya je ya ajiye ni.
Can garin nasu.
Eh, kuma dama babarsa ba so na take yi.
A garin.
Eh, saboda tana jin haushi wannan cousin ɗin tawa ita ta haɗa auren.
To.
Kin gane ko? Kuma dalili da babarta. Kin ga ai babarsa surukar su yatta mu ce kenan. Kuma ba sa shiri, sai take gani ai kamar ta haɗa aure na ne da shi dan ta mallake shi ta samu wata abin duniya, kin gane?
Haka ne. To.
To saboda haka babarsa kwata kwata ba ta so abubuwa iri iri kala kala. Kin gani zan wa uwar wanki, ni zan mata guga, ni zan dafa mata abinci, har kuma da kannansa mata. Kuma dama shine
To ba ta ganin samun lada ne misali in kika mata kamar iyayenka kai wa?
Eh, duk da haka kin gane shi kaɗai ne namiji, duk ƙannansa mata ne.
Mata.
Saboda haka ina dai binta dai sau da ƙafa, tunda ni Allah ya sani ni na ɗauka da abin da ta ba ta nuna min irin ba ta so na, ashe ta ƙarƙashin ƙasa take mai, kin gane ko?
Ya aka kika san ta ƙarƙashin ƙasa ne?
Abin sai ta riƙa haɗa ni da shi. Sai ta riƙa faffaɗan maganganu, shi kuma idan ya zo ba zai bincike ba, kin gane, sai ya hauni da wannan dukan, kin gane ko? Kuma akwai yata, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, babban mu a garin, amma baya bari na in je.
Ki je wajen ta.
Eh, baya bari na in je. Ƴaƴanta ma ba sa zuwa wurina. Shikenan. To ran nan wannan ƙanwar tasa mai ƴan nan. Na rage miki zance sanda muke Legas ɗin nan kawai sai ta riƙa farfasa ta riƙa farfashe gilasan windo, kin gane, ita ƙanwar tasa.
Ƙarashe min zancen. Wa?
Ɗakin da take duk ta farfashe gilasan. Ita kuma sai ta riƙa yin kashi, ta riƙa ta gaji da zama. Kawai sai zo sai Chinese zan ɗauko ta inda da ita garin su.
Ina?
Shikenan.
Kamar ya ta rinƙa yin kashi. A ɗakin?
Eh, a cikin Ga ban ɗaki ga ɗakin ta.
Ba ban ɗaki a cikin ɗakin? Eh, amma a nan take?
A nan take.
A zaune?
Eh, in ga haka zai zo ya
To sai ya miki magana ya ce ki zo ki gyara?
A'a, ba ni nake gyara ba. Ita zai sa a gaba yana dukan ta har sai ta gyara.
Ita ke gyara. To me da dalilin yin kashin? Kawai zan au
Ta gaji kuma ai ni dai ban san dai dalili ba. Ita ma maybe ko ta gaji da zaman da take yi ne. Tunda zama ne kamar na kurkuku. Ko ya
Akalla ta kai wata ko shekara nawa tana yin zama?
Za ta yi kamar wata, kamar wallahi za ta yi kamar wata 6.
A cikin nan a rufe.
Eh, ai da farko ba ta yi. Daga baya ne sai ta tsiri yin haka, kin gane ko?
Da ta gaji.
Yawwa, eh, sai ce min ya haɗa ni da ita, ya kai mu tasha, ya samu a mota, ya ce in dawo da ita.
Gida.
Eh.
Sannan ƴar tata ta girma ita ma?
To ai yar kin ga ba ta samun cikakkiyar kulawa.
Mm.
Bata iya zama ba yar fa.
To.
Bare rarrafe, bare a zo wani harkar tafiya.
To.
Yar gata nan ne bata da cikakkiyar ma lafiya, kuma sai ta riƙa hana ta nono.
Lafiya ko A'a.
Kuma shi baya siya mata wata madara ko wani kamu ko wani abu.
A cikin ɗakin. Ke ina naki kamun da kike ba yaran ki, baki dan taimaka mata da shi ba?
Ni ta ai ta riga ta dan ta ɗan
Eh, nufi na dan kamun da kike yi da kike ba su, ki gwada
A'a, ai ni dama lokacin babban 'yata ai kamun gwangwani yake siyowa. Kin gane?
Eh, na gane, ga irin Ta girma, ba zai kuma shi bai siyo ba.
To kuma 'yata a lokacin ai ta Yawwa, to bai siyo ba.
Ba ku koya mata dabarun cin abinci ba
Ba abin da aka koya mata, sai aka zo abincin ma fa babu.
To fa.
Abincin ma fa babu.
Bari a ci.
Eh, babu. To shikenan.
Haka dai yarinya ta yi ta galiliya.
Ta gama rayuwarta. Eh, haka na sako ya sako mu a mota, a hanya ma ne ta fama da ita. Ta bata nono ta har sai ɗan motar nan suka riƙa magana lokacin J5. A ciki muka shigo, a ciki ya sako mu, kuma sit ɗin baya ya saka mu. Ji in ga miki duk kafafuwan mu suka kukumbura saboda a matsa miki.
A matsi.
Eh, haka muka kamo hanya muka taho. Muna zuwa na zo na kawo ta gida, baba ta yi ta bala'i, tana masifa, wannan wani irin abu ne, kaza kaza, sai ma ta ɗora min laifi.
Ke laifin ki ne da To ita yarinya bata faɗa gaskiya ba?
Eh, sai ma ta ɗora min laifi. Ai tana da ɗan taɓin wannan haka.
Eh. Eh, kan nata ba lafiya.
Eh, Shikenan. To ni dai daga baya dai ya zo dai ya ɗauke ni, muka kama hanya muka koma Lagos, muka dawo Abuja. Muka dawo, aka mai transfer bayan na yi wannan zaman Bauchi, muka dawo Abuja. Da muka dawo Abuja, anguwar da muke gaba ɗaya ba makota.
To fa.
Ba makota, sai dai gidan da muke gida biyu ne haka, akwai abokinsa wanda suke ofis ɗaya. Amma fa ba zai shiga ba, su ma ba za su shigo ba.
To.
Muna na lokacin na haifi ƴaƴa biyu, na haifi ma ƴaƴa uku. Lokacin na haifi ƴaƴa uku. To muna nan lokacin komai ya dawo normal. Mun dawo Abuja, ya shigo gari, kin gane ko? Sai yayi wanka, in yayi wanka ya ci gayu, sai ya tafi. Na rage miki zance a Lagos ɗin nan.
Ɗora miki. Ɗora ni tunda kin rage mu.
A Lagos ɗin nan. Haka wannan tafiyar da na ce miki nayi.
To.
Sai na zo na tarar ya kawo mace ya ajiye a gida.
A cikin gida.
A cikin gida.
bayan tafiyar ki.
Eh, kuma faɗan fa ba ɗaya ne ba biyu ba, akwai lokacin ma da na gudu na bar ɗaya, ita babbar yarinya. Na ɗauki ƙaramar na tafi da ita.
Kaddara ko ganganci.
Na je makota suka bani kuɗin mota. Na gudu na dawo Kano. To shine Eh, ai mun cewa wannan wurin da shine To sai ya dawo ya zo ya gaya ba mahaifiyarsa kaza da kaza, na gudu na bashi da yarinya.
Ai biki ba mu labarin. Eh, to ai yanzu sai ki ba mu.
Shine sai aka haɗo shi da mai aiki.
To.
To ni kuma sai ya zo ya yi biko na, sai na koma.
Kike koma.
Da na koma sai na je na same shi da mace.
Kaddara ko ganganci.
A gidan.
A cikin ɗakin ma, a cikin ɗakin.
Tana nan kin ganta da idonki.
Tana nan, tana nan. Kuma alhali ga wannan mata fa da aka bashi a mai aiki da take kula da 'yata.
Amma misali ba kya tunanin ko aure yayi?
A kabila ce fa.
Ita wadda kika same ta.
Eh, kabila ce fa. Shikenan sai na ga ta ɗakin da nake fa, ɗaki na fa da shi fa. A nan ɗakin fa take.
Kika tarar da ita.
Ta yi wanka, ta shiga, ta shirya, sai kawai sai suka fito shi da ita. Sai suka fita. Na zauna na yi jikun ina tunani, sai na zo sai na samu ita wannan mai aikin. Dattijuwa ce ita ma haka. Sai na ce mata me yake faruwa ne? Sai ta ce ita ma bata sani ba, sai ta ɓoye min.
Eh, ta ƙi faɗi.
Eh, sai ta ƙi gaya min. Sai na sauka, sai na je sai na samu mai gadi. Sai mai gadi ya ce min, yo ai tun da kika tafi wannan tare suke. Ya ce kuma da abin da take so ni take kira.
To.
Nake kawo mata.
In ji mai gadi da zance.
Eh, sai ya kwashe dai labari da ya bani, shikenan sai irin raina ya ɓaci, sai na ji kamar ma in dawo ba ta Kano.
Ke da kice ba kya son, sai kika ji kishi amma.
Eh, sai na zo sai nake gaya wa wannan matar mai aiki, sai na ce mata ya aka yi haka, sai ce ta yi aike baki da wayo ne, ke yarinya ce. Ta ce a lokacin da kika ga abu, a lokacin ya kamata ki ɗau mataki. Ba sai daga baya ba. Ta ce yanzu kin zo kina magana ma menene ne? Ashe kuma a wannan lokacin da ya je ce na gudu na bar wannan 'yar, babarsa sai ta haɗo shi da ita, sai ta kwashe maganganu a kaina ta gaya mata. Ba ni da kirki, kaza kaza kaza.
Ita mai wannan.
Ita babar tasa ta gaya wa mai aikin, eh, dan za ta zo ta zauna ba.
Mai aiki.
Shikenan to a hankali a hankali kin ga da naje, ita take wa 'yar wanka, ita take girki, ita take share share da kuma, amma da na koma komai ni nake yin.
Sai ta daina yi.
Eh, sai na ce ta daina kawai. Sai komai ni nake yin kaya. To sai muka sha da ita.
Sai ta gane cewa ba halin ki bane abin da.
Eh, Wallahi wallahi da kanta ta zauna sai ta ce min ai gashi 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 abin da yake faruwa. Sai na ce mata to ai yanzu kin gani. Sai na zo sai nake yin cincin a ɓoye.
Na saida.
Eh, sai nake yin cincin a ɓoye, sai ta ɗauka sai ta kai wa mai gadin nan.
To.
Tunda baya bani ko 100. Sai ta kai, aka siyar sai ta karɓo min, sai nake yin zoɓo.
Duka dai kasuwa ta fara kankan.
Eh, Kuma a Lagos ɗin nan inda na zauna da wa'annan maƙotan nawa, nan ma sai nake yin zoɓo, sai a kai min makarantar yara.
A Lagos ɗin kenan.
In baya nan sai in je sai in karɓa, sai in kai a ɓoye. In aka siyar sai in je in karɓo kuɗi.
Haka kika rinƙa yi.
Haka na riƙa Sannan kuma da na zo wannan ciki na biyu babu abinci ba.
Kina ta samun kuɗin ki. To. Kuma to na aikin tana nan?
Babu abinci. A'a, ai lokacin ba mai aiki, ai mai aiki a Abuja ne.
A Abuja ne. Kin sa ai da yake labarin ya to kin dan yi mantuwa ne.
Lokacin da Lokacin da muke Lagos ina da cikin wannan ta biyun ba abinci. Haka zan shiga maƙotan nan nawa. In na shiga maƙotan nan nawa haka za su bani tebace ma lokacin da wannan irin dodon koɗin nan ba wani iya ci ne ba. Haka dai zan ci, kuma sannan masu gadin mu duk 'yan yaran su ne. Sai su gaya musu da yare. Sai su ce idan ya zo su gaya masa, su gaya musu da yare, ni kuma sai su gaya min. To da yake ƙofar mu akwai ƙofa ta gaba, akwai ƙofa ta kicin.
Haka ake kurman zance.
Sai in shiga ta kicin.
To.
To idan zai biyo, a kin ga ta gaba zai biyo. To ni kuma in suka gaya sai in burum sai in shigo ta kicin ɗin.
Ki dawo.
Sai in dawo in zauna. Haka muka yi wannan rayuwar.
Tsawon wani lokaci aka yi wannan rayuwa?
Ai ina ga har na haihu.
Eh, kun kwashe wata nawa kuna wannan?
Za mu kusan shekara.
Kuna wannan abu.
Muna wannan.
Amma ba a taɓa cin muku ba.
Ba a taɓa ba. Ba a taɓa ba.
To shine kika ɗan samu abinci da ɗan dama dama?
Da na zo ma zan haihu. Kuɗin asibitin ma gaba ɗaya an ce ma mu ma daina zuwa. Da na zo zan haifi 'yar ta biyu, aka ce kwata-kwata mu daina zuwa. Da ƙyar da maƙyarƙata, da ƙyar da maƙyarƙata, sai da ya ɗauki duk freezer sai ya kai ajiya, aka ba shi lokacin ma 3,000 ne. Sannan ya zo ya biya kuɗin asibitin.
To madalla masu sauraron mu, ga labari ya kwaso kuma ga lokaci zai mana halinsa kenan. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.